Hajiya, ‘yarki ta haihu, sai dai ina mai bakin cikin sanar miki da cewa ta gamu da cutar yoyon fitsari a bisa doguwar naƙuda da ta yi.
Shiga uku, wayyo Allah, su game da jarrabawa. Kyawun sirkina ya zo duniya. Karɓi yaron ki masa addu'a.
Mama, wannan yaron da ni yake kama. Ga dogon hancin nan.
Haka ne, Bilkisu.
Bili, na gode sosai. Mama ta faɗa min yadda kika zauna tare da ita har na haihu. A gaskiya ba ni da ƙawa kamar ki. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya baki miji na gari wanda zai ji tausayin ki. In so ki tsakani da Allah kuma da gaskiya. Mama ta yana godiya ga Bili.
Amin ya rabbi, kin wuce ga abu na Hafsa.
Bilkisu ai mutum ne kirgici tana da wani ki.
Me yasa baka son cin abincin da na dafa a gida? Me yasa kullum kake cewa sai mun fita cin abinci?
Kin gani baby, ba na so ki tsufa da wuri. Ni fa ko na fi son ki mori ƙuruciyarki, mu sha soyayyar mu. Ban so ki tashi daga amaryar nan.
To yayi.
Ta ki ci abinci. Ga wata kyakkyawar halitta a gefe. Ga kuma Zina a nan, babu damar na je ko phone number na karɓa. Kai, dole fa in sami yadda za a yi na karɓi number wancan babe ɗin.
Wancan kayan kamar ya ƙura mini ido. Bari dai na kame, don ya sani ɗin classy ce.
Mama, shikenan yanzu na kamu da cutar yoyon fitsari, shikenan duniya ta ta tsaya.
Hafsa, wannan ba shi ba ne ƙarshe. Ki daina haka, ke musulma ce, ya kamata ki yi tawakkali, ki ɗauki ƙaddara.
Wannan wace irin jarrabawa ce?
Hafsa, ni so nake ki faɗa min gaskiya. Menene hana Yusuf zuwa? Na san zuwa yanzu ya san kina asibiti. Yau kwanan ki biyu da haihuwa, bai zo ba, ba saƙo ba kira. Mene ke faruwa? Ina so na sani.
Mama, babu komai, ni ban sani ba.
Kin sani Hafsa, kawai dai ba kya so ki faɗa ne.
Na shiga uku, na shiga uku. Me yasa ban fita ba?
Hafsa, wai me haka? Ya kamata ki tawakkali, ki ɗauki ƙaddarki, ki ƙaddara Allah ne ya ɗaura miki ba wani ba. Allah ba dan baya son ki ya baki ba, jarabawa ce. Kin ga yanzu an sallame mu. Tashi da kin samu tafi.
Mu tafi gida. Kowa yanzu ya mata ta zai. Kowa zai daina sona. Kowa zai daina ƙauna. Kowa zai guje ni.
Ba wanda zai guje ki. Kuma kowa ya guje ki, ni mahaifiyarki ina tare da ki. Ki yi haƙuri. Ki gode wa Allah. Wani ma haihuwa yake nema bai samu ba. Ki kuma gashi na kin haihu. Ɗanki yana raye, ki gode wa Allah Hafsa. Ki daina kukan nan dan Allah.
Hafsat, ba zan taɓa da yaron nan ba. Yadda ba mai gadi na ci, ki riƙe shi a waje, ke ma ki bi shi. Ki fita ki bar min gida. Ba zan taɓa karɓar wannan jaririn ba. Ba zan taɓa yarda cewa wannan jaririn nawa ba ne.
Yusuf, wallahi ɗanka ne, ka je a DNA test za ka yarda.
Babu inda zan je na ɓata lokaci na akan shege. Ki fice ki bar min gida, ki je ki kai wa Khalid wannan wanda ku gama shege aya da shi.
Shikenan, na gode. Amma Allah sai ya saka min zaluncin da kai min ni da ɗanka.
Ni ne Allah zai saka wa Hafsa, kuma ki je na sake ki dan ba zan iya ci gaba da zama da fasika ba.
Allah na tuba. Allah, Allah ka ɗauki raina.
Yoyon fitsari ce wannan. Eh, ita ce wannan wadda ta auri wannan mai kuɗin.
Ta can baya, ta can baya.
Eh, ita ce fa. Kin san ta yi aure, yoyon fitsari take yanzu ta haihu.
Gulmarta tana ci ba.
Hafsat, me yasa kika fita? Dan Allah ki daina fita. Ki daina kukan nan. Insha Allah Allah zai saka maki kuma za ki samu lafiya.
Dina Khalid ya cutar da ni, ba zan yafe masa ba. Babban tashin hankali na shine Yusuf ya ƙi karɓar yaron nan a matsayin nasa. Dina Khalid ya jefa ni a masifa.
Yusuf da Khalid duk ba su ci banza ba. Akwai sakayya kuma sai Allah ya saka maki.
Bini, na yarda duk abin da ka aikata a wannan duniyar ba zai taɓa gogewa ba. Tun kafin na haɗu da Yusuf, na tuba na daina rayuwar da nake yi da Khalid. Amma duk da haka sai dai ya tona mini asiri na, asirin nan daɗe da rufewa.
Hafsa, ki sani namiji baya da sirri. Duk wani abu da ya aikata da ke sai ya baje shi a gaban abokansa da kowa ma. Kuma ki sani duk namijin da yake son ki da gaskiya wallahi ba zai taɓa nema ya alfasha da ke ba. Ni da na yi tunanin haka. Shi sa muka samun matsala da ke Hafsa a lokacin da na ga faɗa miki gaskiya. Kika ƙi yadda, kika rufe ido, kika toshe kunne.
Amma me yasa ya nuna cewa aure na yake son yi har da turo iyayensa gidanmu?
Saboda yana son ya cimma abin da yake nema. Idan ya biya miki da haka, ai za ki ɗauka da gaske yake. Hafsa, ki sani, daga zarar namiji ya fara lalata da ke, to kuma zargi ya ɗarsu a ransa. Sannan zai buƙaci ballan buɗaɗɗiyar alawa ko kuma mangwaron da aka ɓare bayansa. Kin ga kuwa ƙudaje ne za su baibaye su. Gashi dai bai aure ki ba. Kika natsu kika yi auren, amma kuma duk da haka sai da ya ga bayan auren naki.
Bili, mama ma ta san komai. Yusuf ya faɗa mata. Ya kira ta a waya ya faɗa mata maganganu masu zafi. Ya kuma faɗa mata abin da na aikata, yanzu haka mama fushi take da ni. Ina cikin tsaka mai wuya.
Ki bar wa Allah komai Hafsa. Kuma mama za ta wuce insha Allah.
Ɗaura idanuna a kanki, na ji duk duniya babu kamar ki. Da a ce ke ce na fara haɗuwa da ke a wannan duniya, da ba zan auri kowace mace ba sai ki.
Ni ma ina ganin ka, na ga daidai da ni. Na yi tunanin ma wannan ƙanwar ka ce. Don a lokacin ban yi tunanin cewa matar ka bace. Ba ta kamata matar ka ba. Idan ban ga tarairaya ba ko wata kulawa da ta baka a lokacin. Ta saki ciki fa sai ɗora abinci take yi kamar 'yar yunwa.
Ai auren ne ya zo babu shiri, ga ta nan dai haka nake ta haƙuri da ita. Ko girki bata iya ba, san bar san yadda ake kula da miji ba.
Ai dai ne fa biyi mata, ka raba cin naka a waje, ita kuma ka bar ta a gida da ci wanda ta girka. Abin kunya ne a ce mace bata iya girki ba.
Gaskiya ne, First Lady, ina ga shawarar ki zan yi amfani da ita.
Za ka gane kuranka, ka shigo hannu zan ta tatsar ka ne kamar shanu.
Ya kika shiru kuma?
Aha, babu komai. Mu ci wannan kayan kafin a kawo abinci.
Ke kuma me ya kai ki gidana?
Wurin mijinki na zo, sai kuma ya tarar da ke, ki sha hular sa kanki.
Ko kina bakin ciki ne, malama? An saki kawarki kuma ba za ta dawo ba. Ki fita ki bar mini gida.
Abin da aka yi mata ke ma baki fi ƙarfin a yi maki shi ba in dai namiji ne. Ke bari ki ji, namiji irin Yusuf ba na fita ɗayan biyu, yanzu haka ma yana can ya samu wata, ke kina nan hajiya mai gida.
Ke me yake nufi da haka?
Ina nufin ke da ke saki jiki, kina ganin kin yi so fitar da wata. To ba a cin alwashi akan ɗa namiji, idan ma baki sani ba ki sani.
Ni ban fitar da Hafsa ba, halinta ne fitar da ita.
Ke ma zai nemo naki halin wanda zai liƙa maki in dai Yusuf ne.
Malama, bakin ki ya koma maki, ki fita ki bar mini gida.
Yanzu kuwa masu gida.
Tunan ba kamar gaskiya take faɗa. Kas na ga Yusuf kwana biyu ya canja mini, baya dawowa gida da wuri, kuma wasu abubuwan da kamar ba shi ba. Ni da ya ce duk duniya babu macen da ya taɓa sosai ni. Kuma ni ce ƙarshe, anya Yusuf zai iya cin amana ta kuwa?
Bari kawai na kira Khalid, wallahi sai na faɗa masa maganganu. Sai na faɗa masa maganganu masu zafi. Ka ɗaga, ka ɗaga mana. Zan shiga uku. Ni dai ko guduwa zan yi da karkarin nan.
Hafsa, Hafsa, kina ina ne?
Mama, gani, yana ta kuka ko?
Eh, ki kula da yaranki, Hafsa. Laifin mahaifinsa ba zai shafe sa ba, shi bai san komai ba.
Mama, ko ni nan zaune nan da nake yi, ji nake kamar yana cutar da ni. Bare shi jariri.
Haka ne, to sai a saya masa madara a ƙara da ita tunda ba za a riƙa barin shi a gurinki sosai ba.
Bismillah, shiga motan.
Okay, baby, baby.
Yanzu ina za mu shi?
Shopping, don mahaifa na sun ƙare, da shower gel ina da sauran kayan cosmetics nina.
Okay, to sai mu je ki zaɓi duk abubuwan da ke buƙata.
Baby, ina zuwa, ana kira na.
Okay, take your time.
Hello Husna, ya aka yi? Kin gani ba zan yi ankon ba, ba ni da kuɗi. Ankon yayi tsada da yawa Husna, gaskiya na haƙura ba zan ji dina ba, ba ni da gaskiya na haƙura ba zan iya zuwa dina ba ni da anko ba. Ni da gaskiya ba ni da inda zan samu. To shikenan, okay, sai mun yi magana.
Kamar na ji kina maganar anko?
Eh wallahi baby, Aminiya ta ce za ta yi aure. To fabric na dina ɗin bikinta 250K. Sai atamfa na wankan amarya 180K. Ga yaran kai, ga veils, takalma, henna and others. So gaskiya abubuwan da yawa ba zan iya ba.
Za ki iya mana babe, ba kina da ni ba?
A'a babe, kar ɗawainiyar ta yi yawa.
Ai ni ne na ce zan yi. Bar na miki transfer na 1M sai ki fara shirye-shirye.
Thank you so much, my love.
Yeah, always welcome. Ma da ko ba shi na gaba.
I think this is enough for me. Let's go and make the payment.
Babu wani abu da ke buƙata, ki ƙara dubawa, kin ga ka. I know they will suit you.
Wannan number is enough, baby. Kar ka samu damuwa. A sannu za ka gani inda ka faɗo.
Yawa, nawa ne kuɗin mu?
Kuɗin ku sun kama 657,500.
Biyar. Okay, ga kat.
Ka faɗa mana gaskiya, ina kake zuwa? Ka daina zama a gida sannan baka cin abinci na.
Ni mace ce da zaki ce na zauna a gida, abinci kuma ai da mun bana cin abincin ki.
But why? Yusuf, you have completely changed.
Kin da Zina, let me leave the room for you. Tun da ba za ki bari ne bacci ba. Na ta gida ina sanna wuta amma kin hana ni.
Kai, lalle ma mutumin nan. Yusuf, dole baka amsa min tambaya ta. Kar dai sarkin da nake tabbata.
To ya tabbata mana, so what?
Yusuf, wallahi ba zan bari ka wulaƙanta kamar yadda kai wa Hafsa ba.
Idan saki ke buƙata ke ma sai na yi.
What do you mean?
I mean you are true meaning.
Shikenan, yayi kyau.
Mama, wata shawara ne yanke. Daman cewa ne, ko dai ƙauye zan koma da zama wajen ƴan uwanki na ƙauye.
A'a Hafsa, mun yi magana da Bilkisu ta ce mu akwai wani asibiti da ake yin aikin yoyon fitsari, za mu kai ki can.
Mama, kina ganin zan samu lafiya kuwa?
Za ki samu lafiya mana, insha Allah. Akwai mutane da yawa da suka yi irin ciwon ki kuma sun warke kamar ba su taɓa yi ba. Bilkisu har ta yi magana da likitan da zai maki aiki.
Allah sarki Bilkisu, tana ƙaunata.
Babe, dama abin da ya saka da na kira ka, babana ne ya samu wata kwangila. So ribar da za a samu idan an gama za ta iya kaiwa 150 million. Amma kuɗin da za a zuba su ne 50 million. So rage na 30M, yana ta neman 20M. Da har zai karɓi loan a banki, sai na ci, ya bari ne maka magana.
Bibi, kina ganin akwai riba sosai kuwa?
Eh mana baby, ya taɓa samun wata kwangila 2 years back. Da ya zuba 8M, ya samu 20M. Baby, ba na son damar nan ta wuce ka. Idan kwai tare, za ku raba riba tare ne. Kuna ganin Yusuf zai yarda kuwa? Ma da ku? A kashi na gaba.